Limaman manyan masallatan Juma'a na yankin kudancin jihar Kaduna na ci gaba da gamsuwa da salon jagorancin tabbatar da adalci ga kowane ɓangare tun bayan wata ganawa da suka yi da shugaban hafsin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa. A yayin tattaunawar, Janar Christopher Musa ya ba wa jagororin da ke jagorantar al'amuran addinin Musulunci daga yankin kudancin Kaduna tabbacin yin adalci ga kowane ɓangare na mazauna yankin, inda ya buƙaci da su isar da saƙon kyawawan manufofinsa na tabbatar da ɗorewar zaman lafiya ga mazauna yankin da ma ƙasa baki ɗaya ga ilahirin al'ummar musulmai a yankin. Kuma tuni a mabambantan masallatan Juma'a da suka ƙunshi na ƙananan hukumomin Sanga, Kafanchan da kuma Kagarko suka isar da saƙon na Janar Christopher Musa zuwa ga al'ummar musulmi.
Mun kai masa ziyara gobe daga kudancin Kaduna, ya ba mu tabbaci in Allah ya yarda fitintunu da ke damun mu, in Allah ya yarda za ga ƙarshen sa. Ya ce zai haɗa kai da mai martaba sarkin jama'a, in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen tashin tashina. Har ma da muke magana muka ce ga limamin jama'a, ga na Kaciya, ga na Kagarko, ga na kaza, sai ce to ina na Sokoto gari na? Sai na ce to kai kake wakiltar liman da fasto na Sokoto. Sai yake cewa to in Allah da mu ga ma yan uwa, bi iznillahi zai yi adalci, har ma aikin soja da sauransu in an zo ɗauka zai aiko ma mai martaba lalle a kawo ɗan uwan shi musulmai, Hausawa, Fulani, zai ba su aiki. Saboda haka muka ce za mu sama mu gaya ma al'umma, ya ce mu sa shi a addu'a. Mun gaya masa cewa to muna son mu Hausa Fulani na kudancin Kaduna ya zama gatan mu, tunda Ali Muhammad ba shi ba mu da wani a sama. Ya ce in Allah ya zai ƙoƙari zai wannan, kuma mu ba mai martaba tabbacin zai haɗa kai da mai martaba domin a samu dawwammamin zaman lafiya, kuma zai adalci. Saboda haka jama'a, dole a ci gaba da shi, a sa shi a cikin addu'a, a sa ƙasar mu a addu'a. Allah ka samu zauna lafiya.
Ina daga cikin waɗanda muka kai wannan ziyara ma shugaban sojoji na Najeriya, wadda a cikin limaman kudanci an fikin to Allah ya sa na daga cikin waɗanda aka invite shi na muka je. Mun ziyarce shi, sai na fahimci lallai abinda Musulunci ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin." Ya ku wanda kuka yi imani, in labari ya zo muku to ku bincika, wataƙila za ku tarar da mutane sun jahilci cikin al'amari. Gaskiya a yadda zuwa da farko da muka shiga ofishinsa, daga nan yana ga wasu al'amura da kuma cikin bayanin da yake cewa lafi burin shi ya gan kudancin Kaduna ta samu zaman lafiya, a matsayinsa wanda aka ba shi kaki na ainihin shugaban sojoji na Najeriya, ba ma na ainihin arewa ba, na Najeriya baki ɗaya. To ashe kuwa gani dole ne mu yi masa mai kyakkyawan zato, duk da shi ba musulmai ba ne, amma maganganun da yi gaskiya maganganu ne na fahimta wadda ya kamata mu ma mu yi amfani da haka. Shi sa saboda haka muna fata Allah ya taimake mu baki ɗaya. Namu muna masa addu'a, Allah ya taimake shi ya aiwatar da adalcin nan, kuma Allah ya sa sanadiyan haka mu ma a ce mana cewa mu kawo tawaga wanda za a ba su aikin soja. Assalamu alaikum.
Shi wannan Christopher da ya alƙawarin in Allah ya zai adalci, Allah ka bashi ikon yin adalci. Allah ka sa lokacin su kuma mu samu dawwammamen rashin zaman lafiya a Najeriya. Tunda ya yi roƙo ya ce don Allah al'umma musulmi a dinga sa shi a cikin addu'a. Shi a Sokoto aka haife shi, a nan ya tashi, saboda haka shi bai taɓa cikin wannan rikicin ba, amma in Allah da Allah zai amfani da shi zai kawo mana zaman lafiya. To Allah ya taimake shi. Kuma sun zauna lafiya, Allah ya taimaka mu. Duk inda suke kuma sun zauna lafiya, Allah ya taimake su. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Karanta kul huwallahu.
Tun dai shigar Janar Christopher Gwabin Musa a ofis ne dai ya himmatu wajen ganawa da shugabanni da masu ruwa tsaki a wajen samar da tsaro da zaman lafiya a dukkanin matakai. Fatan mu dai a nan shine Allah ya ci gaba da dafa wannan ƙoƙarin nasa na alkhairi wajen ganin cewa an samu tsaro da tabbataccen zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya.